Assalamu alaikum. Sadiq Mabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin kanun jaridun na wannan safiya. Shirin da ya fi mai da hankali gurin zaƙulo muku fitattun rahotanni wanda suka fi trending a sassan duniya domin tattaunawa a kansu. A wannan safiya mu fara da al'amuran tsaro a cikin nan gida Najeriya. A cikin wannan satin da muke ciki, al'amarin da ya fi trending a sassan Najeriya shine batun satar ɗalibai da malamansu zuwa dazuzzuka, lamarin da ya fi kamari a jihohi irin Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi da kuma Niger. A yayin da a cikin wannan satin gwamnatin tarayya ta fidda sanarwar ɗaukan waɗansu matakai tsaurara domin ganin ta kare rayuka da kuma al'amuran tsaro na ƙasar. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na ɗaukan matakan da suka kamata a cikin yankunan da waɗannan abubuwan suke faruwa, inda ta ƙudiri aniyar kafa rundunar School Safety Security Forces wanda za ta mai da hankali gurin ayyana ayyukan tsaro akan guraren da makarantun da ke fama da irin waɗannan matsaloli. Sannan gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta yi aiki kafa da kafa da gwamnoni gurin ƙarfafa ayyukan leƙen asiri, fasaha tare da amfani da bayanan sirri gurin daƙile irin waɗannan matsaloli na tsaro da ke ci gaba da faruwa a cikin sassan na Najeriya. A ƙarshe-ƙarshen wannan satin ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tashi tawaga ta musamman na mai taimaka masa akan fannin tsaro zuwa ƙasar Amurka, yayin da aka tabbatar da cewa a ƙarshen makon nan shugabanni sun samu ganawa da sakataren tsaro na ƙasar Amurka Pete Hegseth, inda suka tattauna akan al'amuran da ke faruwa na abin da ake yamuɗi da shi na wariyar addini a Najeriya, inda aka rore babbar takaddamar da ke wakana yayin da ƙasar Amurka aka kulla sabbin dabarun tsaro da kuma ayyukan leƙen asiri tsakaninta da Najeriya, inda a cikin tattaunawar aka jiyo ƙasar Amurka ta amince da sayo da Najeriya waɗansu ƙarin jirage masu saukar ungulu wanda suka shafi ayyukan tsaro domin daƙile matsalolin da suke faruwa a sassan Najeriya. Ƙasar Amurka ta bayyana cikakken shirinta na ci gaba da tallafawa Najeriya ciki har da tsaro, inda ta tabbatar da cewa ƙasar ta Amurka za ta saiwa da Najeriya ƙarin waɗannan jirage tare da sabbin domin tunkarar matsalolin da suke addabar ƙasar akan satar mutane da garkuwa da su zuwa dazuzzuka. Idan ma koma ƙasar ta Amurka, tun bayan komawarsa fadar mulki a Washington, shugaban ƙasar Amurka Trump ya sanya kafar wando ɗaya da waɗansu ƙasashe guda shida akan matsalolin da suka shafi dangantakar tsaro, tattalin arziki da kuma al'amuran diflomasiyya, inda aka bayyana cewa a halin yanzu abubuwan suna ƙara yin zafi yayin da aka tabbatar da cewa ƙasar Amurka ta shiga wani matakin diflomasiyya wanda take mai da hankali a gurin ƙasashen da ake tunanin cewa ana samun matsalolin tsaro don tabbatar da cewa an magance waɗannan al'amura cikin ruwan sanyi. Masana dai suna hasashen cewa wannan sabon tsari da Amurka ta ɗauka zai kawo wani babban tasiri musamman akan harkokin diflomasiyya, kasuwanni da kuma yanayin tsaro a cikin ƙasashe masu tasowa. Idan muka dangana da yankin Gabas Tsakiya kuwa, rikicin diflomasiyya na ƙara tasiri yayin da motsin soja ke ƙara motsawa a cikin yankunan na Gabas Tsakiya tsakanin Iran, Isra'ila da kuma ƙasar Siriya. Bayan Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Siriya, ƙasar Iran ta ƙara jaddada buƙata tare kuma da burinta na tallafawa rundunonin tsaron da take tallafawa a yankin kamar Hezbollah da kuma ƙasar Iraki, inda ta tabbatar da aniyarta na ci gaba da ƙarfafa yanayin tsaro akan ƙasashen da take hulɗa da su a yankin. Wasu rahotanni da ke fitowa a yanzu-yanzu sun tabbatar da cewa babban hafsan sojin ƙasar Iran ya yi ganawa gaggawa da shugabannin yankin na ƙasar Siriya domin tattaunawa akan matsalolin tsaron da suka damu yankin. A gefe guda, ƙasar Amurka ta tura ƙarin makaman kariya da na lugudan wuta a babban tekun Mediterranean Sea domin daƙile iko ko kuma domin daƙile motsin ƙungiyoyin da ƙasar Iran ɗin ke tallafawa a yankin. Idan kuma muka leƙa ƙasashen nan na Gulf, Saudi Arabia da ƙasar Qatar suna ganin ya kamata a rage zafin wannan rikici da ke faruwa a yanzu tare da kira akan buƙatar komawa kan teburin sulhu domin tattauna akan abubuwan da ya kamata a ce an magance, ba wai ta amfani da ƙarfi na. Masana fa suna ci gaba da hasashen cewa matuƙar ba a warware waɗannan al'amura cikin ruwan sanyi kuma a gajeren lokaci ba, lamarin tashin hankalin ka iya ƙara fantsama zuwa waɗansu yankunan. Waɗannan ne cikakkun labaran da muke tare da su, tare da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku.